Wa ma kuntu muttakhizal mudillina me adid aduda, ban kasance mai riƙon batattu su zama mataimakana ba. A ce batacce shi zai taimake ka a matsayin wanda zai jagorance ka zuwa ga shirya, ko kuma ya taimake ka a duniyarka ko kuma da lahiranka. Batacce, abin da zai baka mamaki, duk wani abin da ake bauta mawa koma bayan Allah ko an yi lokacin da ba abin. Dukka ban cire maka ko ɗaya ba. Duk wani abin da ake bautawa koma bayan Allah an yi lokacin da ba abin. Yanzu misali, masu bautan Annabi Isa, an yi lokacin da ba Annabi Isa ba. To wanda suka bautawa Annabi Isa kafin zuwan haifa Annabi Isa, wa suka bauta mawa? Dole ka yadda ubangijin Annabi Isa suka bauta mawa. Wanda suke cewa Shehu Allah ne ko ma ya fi Allah, an yi lokacin da ba wannan Shehu. Duka yanzu mutuwarsa bai wuce shekara 40 ba. Da mutuwarsa bai wuce shekara 40 ba. Kaga mana da tarihin mahaihuwarsa, da amma sun ce Allah ne. To kafin a haife shi wa ake bauta mawa? Idan za a kira sunan shi sai a ce Shehu ne sannan a faɗi. In za a tashi a ce Shehu ne. Kafin a haife shi da a haifi uban ubansa, dan girman Allah, wa ake kira kafin shi din? Allah ake kira. Allah ake kira. Duk wanda ka sani da ake kiransu yau, ake ce ana iya kiransu in bala'i ya tashi. A kira su koma bayan Allah, ai suna Allah ne in aka kira su. Ku gaya mana kafin su wa ake kira. Amma shi Allah an tabbatar da in an kira shi ba faɗuwa, dan shine huwal awwalu.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Ai Allah shine a farkon farko wanda bayi da farko. Huwal awwalu wal akhiru shine ƙarshen ƙarshen da bai da ƙarshe. Wal zahiru shine az-zahiru a bayyane, wal batin shine al batinu a ɓoye. Kuma game da komai mai iko ne. To ya za a yi muriki wanda akwai lokacin da ba shi, amma Ubangiji fa ba a yi lokacin da ba shi ba. Shi yasa Allah ya ce ai ma ashhadhum khalqas samawati wal ard. A sanda aka halicci sama da ƙasa ai ba su. Akwai ayoyi guda biyu da suka taimake mu wajen fassara wannan. Ɗaya tana cikin Suratul Fatir, ɗaya tana cikin Suratul Ahqaf. Ga mana su.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, yanzu ba ku ga abin da kuke kira koma bayan Allah ba, yanzu za ku faɗi ku ce Shehu ne ko Shehu Abdulkadir ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Duk wa'annan Allah ya ce wato ba ta da min dunillahi aruni ma za khalaqu, gaya min abin da Shehu Ibrahim ya halitta, gaya min abin da Shehu Tijjani ya halitta, gaya min abin da Shehu Abdulkadir ya halitta. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuwa akwai wani lokacin da na halicci sama da su aka haɗa hannu aka yi sama? Akwai amsa? To Allah ya ce to in akwai amsa to ituni bi kitabin min qabli me, ku zo da littafi da aka yi haka kafin wannan din, ku zo da shi magani. Aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqina. Kai Allah ya ce wa man adallu, kai wa man adallu mimman yad'u.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce duk duniya akwai bataccen da zai kira wani kuma ba bayan Allah? Duk duniya akwai batacce irin shi? Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu abadan, fa ba zai amsa mashi ba. Ila yawmil qiyama, har a tashi duniya, Allah ya ce ba za ka ji amsa daga gare su ba in an kira su. Wa hum an du'aihim ghafilun, wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce game da kiran da suke ai sun gafala, ta kan shi yake a kabari. Kawo mana da cikin Suratul Fatir.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم kitaban فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ya ce kul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Ya kuke ganin wa'annan da kuke kira koma bayan Allah? Aruni ma za khalaqu min al-ard ko? Ku nuna min me suka taba halitta a doron kasa, me suka taba halittawa? Am lahum shirkun fis sama, ko sadda muka halicci sama sun taimake mu ne? Shirkun fis samawat am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min. Allah ce bal in ya'idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Billahi allazi azzalamai ba abin da suke wa junansu na alƙawari in ba rudi ba, wallahi suna yaudaran kansu ne. A ran kiyama wala duk sai sun rena kansu, duk sai sun rena kansu. To ni yanzu malam da in kira wani shi ba gwange ban kira annabi Muhammadu ba, duk da shi ma bai halatta a kira shi ba, ko kuwa ai yafi dama dama inda dama daman ko dama sai aka ce ko annabi ba za a kira ba, za a kira? Yanzu haka daga wani mujrimi ya tafi wai Madina, wai ya je neman lamini daga wajen manzon Allah ya bashi damar yin takara, wai kuma annabin ya bashi lamini ya fito takarar Bauchi. Kada Allah ya Allah yanzu wannan abin ba akwai batan basira a ciki ba? Eh, kai yanzu in na ji muryan annabi a raudansa zan bar wajen ne? Ai wallahi sai da ɗauki gawata. Ai in dai na ji annabi yayi magana, billahi allazi ba mai raba ni da wajen sai da raba ni da raina. Ƙarya kake ka ce ka ji maganan annabi ya baka lamini, ina ya baka lamini? Ai ba mai ba da lamini sai Allah wallahi. Shi ma Allah ba muryar shi zaka ji ba, sai dai ya buɗa maka sababa, fa atba sababa. Amma wai mutum ya je kabarin manzo Allah, in ba mushriki ba waye ma wannan da zai je ce ya nemi lamuni daga wajen annabi? Dan Allah yanzu lokacin da sayyidina Abubakar zai yaki mutanen Ridda, lamuni ne ma kabarin annabi? Lamuni ne ma? Sanda aka zo ana zaɓen wa zai zama shugaba bayan manzo Allah, zuwa kabarin manzo Allah suka ce da Allah ga ya mana. Ina ce an shiga shura ne aka ji ana ta shawara ya waye zai zama. Amma wani ya tafi Madina, ya tafi ya je gana na je kabarin manzo Allah na roki annabi lamini kuma ya ba da lamuni. Kai ka wa annabi ƙarya? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kawa annabi ƙarya. Kuma annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangar, annabi ya ce tun kafin jahannama ta cika ka nemi gurinka. Ka nemi gurinka a jahannama. Haka saboda haka kaga a nan wajen dukkaninsu wala khalqa anfusihim, hatta ka halittan kawunan su ba sani ba. Wa ma kuntum muttakizal mudillina aduda. Ba yadda za a irriki masu batarwa su zama masu taimako na. Su batattu, batacce wai ya nuna to shi batacce ba ya ma san hanya bare nuna ma hanya. Eh, dukan na duhu na dukan wa duhu kenan. Wato malam sai mun dawo da tauhidi sabo danye wallahi. Shi yasa za ga wannan karatun da ake na tafsiri, ku yi haƙuri ba, haka karatun yake, wata rana ta yi daɗi, wata rana ta yi zafi. Aya ce in ta zo wallahi ba za mu wuce ban barku, a sai mun fassara ta yadda Allah ya ce. Wata rana mu tabo kanmu, wata rana mu tabo wasu. Ko kuwa? Yawa. Na kira sallah? Da sallah ko na kira sallah? To mun karasa fassara? Wa yawma yaqulu nadu shuraka iyal ladzina za'amtum fad'awhum ko? Allah ya ce ranan kiyama ne za mu ce nadu shuraka iyal ladzina za'amtum. Ku kira wannan abin bautan da kuke da'awan su ne kuka bauta mawa. Fada'awhum, Allah ya ce za su kira su, falam yastajibu lahum. A kiyama ba za su yi amsa musu ba. Allah ya ce waja'alna bainahum mawbiqa. A tsakaninsu duk wanda suka bauta ma kuma bayan Allah sai ya ce, Allah ya ce to yanzu ku kira su mu gani mana. Ba kuna da'awan yanzu an kira su a duniya akwai amfani da za su yi ba? To sai Allah ya ce to yanzu ku kira su a gaba na mu gani. Waye ya isa ansa? Da Allah waye ya isa ansa a gaban Allah? A ce shewa Allah ne ya ce eh gani nan. Ya isa amsa?
Kai ana maganan ma mulki ma fa Allah ya ce limanul mulkul yawm, a ran kiyama ba wanda ya sai daga hannu. Ba ma batun maganan a ce wai a ce wane ya ce shine Allah ya kiyama ba. A Allah cewa zai yi limanil mulkul yawm, waye mai mulki yau? Wallahi wani yayi gwamna ya manta, wani yayi shugaban kasa ya manta. Kaf su wannan dan iskan Trump.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wa wudi alkitabu, za a zo a ɗora littafi fataral mujrimina, wato littafin ayyuka na bayi game da abin da suka aikata na alheri ko sharri. Wannan ranar ta kiyama fataral mujrimina, zaka ga mutanen da suka sabi Allah, wato mutanen da suka ƙi bin Allah, mushfiqina, suna masu tsoro, mimma fihi, na abin da za su tara cikin wannan littafin. Tun kafin a buɗe littafin suna tsoron me za su gano wa kansu, domin sun san ba su shuka alheri ba. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, mali hazal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yugadiru sagiratan, baya barin ƙaramin laifi, wala kabiratan ko babba, illa ahsaha, face sai ya taske shi. Wa wajadu ma amilu hadira, abin da suka aikata tun rayuwarsu na duniya gashi nan an halasto musu da shi a nan filin kiyama. Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci kowa ba a ranar kiyama. Duk abin da ka aikata to za ka gan shi sawa'un bi sawa, babu tawaya cikin abin da wato ainihin ka aikata. Kuma duk abin da Allah ya ce ka aikata sai ya kafa maka shaidu a kansa. Haka kawai Allah ba zai zo ya ce ka yi ba. Duk da Ubangiji sarkin adalci ya cancanta in ya ce mun yi ko bai babu shaida ba mu yadda mun yi, amma duk da haka Allah ya ce sai hannunmu sun ba da shaida, sai ƙafafuwanmu sun ba da shaida, sai idanuwanmu sun ba da shaida. Kawayan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma tukallimuna aydihim, shaida na farko shine hannayensu za su yi magana, su tabbatar da sun aikata wannan laifin. Allah ka yafe mana. Wa tashhadu arjuluhum, kafafuwansu za su ba da shaidan abin da suka aikata. Amma tabbas za mu rufe bakinsu don bakinsu ya saba ƙarya. Amma gabansu za su ba da shaidan abin da suka aikata. A wani ayar ma bayan su gaban sun ba da shaida, sai Allah ya ɗan buɗe bakinsu ya ji me za su faɗa game da shaidan da gabansu suka bayar. Me za su faɗa akan haka?
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Me suke cewa?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa qalu li juludi shine muhallin shahid. Sai su ce wa gabansu lima shahidtum alaina, ya za ku ba da shaida akan laifukan da muka yi?
Sai gabansu su ba da amsa, hannun sai ta magana su ce qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay. Ubangijin da yake sa komai yayi magana shi ya ce mai magana ba ba da shaida akan ka. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Farko ai Allah shi ya halicce ku. To idan muka duba kaga tarin shaidun da Ubangiji zai bayar kan dan adam game da cewa ya aikata laifi, daga ciki akwai wa? Akwai gabansa. Daga ciki kuma akwai gurin da ya aikata laifin, shi ma zai ba da shaida. Yau mai izan tuhaddisu akhbaraha.
يومئذ تحدث أخبارها.
Na'am.
بأن ربك أوحى لها.
Ranan dai wannan gurin zai ba da shaidan abin da suka aikata. Me yasa? Bi anna rabbaka awhalaha. Ubangiji ne ya mata wahayi ya ce ta ba da labarin abin da kuka aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai yake cewa kun san wani irin labari kasa za ta bayar? Suka ce a'a ya Rasulullah. Sai annabi ya ce za ta ba da labarin abin da kuka aikata rana kaza ga wakan kaza a daidai waje kaza. Yanzu wannan gurin da muke karatu zai ba da shaida a ran kiyama wannan zaman da muka yi. Yasa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa ana turo mala'iku duk majalisin da ake karatu suna ɗaukar listin mutane, suna kaiwa a gaban Allah. Allah yana ɗaukar shi a matsayin shaida, kuma wannan gurin zai ba da shaidan abin da aka aikata. An fahimta? Shi yasa a wani aya ma ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahu.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce da mu ringa rubuta irin abin da suka taka har gurabinku. Allah ya ce sai mun rubuta. Takun da kake yi zuwa gidan fati, Allah ya ce ai mun rubuta. Takun da kake zuwa masallaci, Allah ya ce mun rubuta. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kuma wa kulli shay'in, komai da ka sani, ahsaynahu, mun taske shi fi imamin mubin alawhul mahfuz. Kana zuwa fito maka da shi kawai zai. Kaga shaida hatta sahunka da kake takawa shaida ce a wajen Allah. An fahimta? Shi yasa idan mutum ya mutu, dama idan ka duba ayyukanka na haurawa, arzikinka na sakkowa. Daga ran da ka mutu duka sun tsaya. Arzikin zai daina sakkowa saboda ka gama cinyewa. Aikinka zai daina haurawa saboda iya abin lokacin da aka baka ya kare. An fahimci abin da kyau? To daga ran da ka mutu, wannan duk gurin da ya san yana amfana da alherinka, wala ko bishiya ce sai ta yi kukan rashin ka. Ko kun fahimci abin da kyau? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana hawa wata mumbari na kututturan dabino yana huduba. Duk da wannan yana daga cikin wani shashe na mu'jizar manzon Allah. Sai aka ce wannan kamar yanzu ai kaga akwai mimbarorin juma'a da ake na zamani. Sai a ce to yanzu a canza a yi tawa ta zamani. To shikenan sai aka ce to za a canza wa annabi wannan menene kututturan dabinan nan a yi masa na zamani na wannan lokaci kenan, a yi masa na katako. To ran da aka zo za a cire wannan kututturan dabinan da annabi yake hawa yake huɗu ba, sai da aka ji kukanta tana gurnani tana ihu, yau manzon Allah zai daina hawanta. Kaga a ce hatta jama'at suna amfana da alherin mutum, suna tasirantuwa da wa alheran da mutum ke yi, kai har sama har ƙasa. Billahi lazi in kana mutumin kirki daga ran da ka mutu tana kukan mutuwanka. Fama bakat alaihim
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Lokacin da Allah ya hallaka su Fir'auna, Allah ya ce sama bata yi kuka ba, ƙasa ma bata yi kuka ba, saboda ba ta da hasara. To shine abin tambaya, sama tana kuka da amma tunda an ce bata wasu Fir'auna kuka ba, ƙasa bata yi wasu Fir'auna kuka ba, sama bata yi wa su Fir'auna kuka ba. To sai aka ce eh da gaske tana kuka, tunda har bata musu kuka ba kenan tana kuka akan mutanen kirki. Sama za ta yi kuka a ran da mutumin kirki ya mutu, saboda ranar alherin sa yawa Ya daina haurawa. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya ce ai kyawawan aiki da kalamai masu daɗi na zikiri da karatun Qur'ani da duk wani abin da ka sani na alheri da baki zai furta, Allah ya ce suna haura zuwa wajen Allah ne. Daga ran da suka daina haurawa, sama ta daina tasirantuwa da alherinka, sai ta yi bakin ciki. Ƙasar da kake taka sai ta yi bakin ciki game da alkhairinka. Kaga kenan bakin cikin nan ba shi ba ne kaɗai za su ba da shaida a kanka. To shi yasa ya zamanto cewa inda kake halatta, to ya zamanto cewa wajajen alkhairi ne. Kar ka yadda ni'imar da Allah ya baka ya zamanto sun fi tasirantuwa da aikin shari ba aikin alkhairi ba. To shi yasa a nan ya ce za a zo da skeli ko kuma takaddu na aiki. An fahimta? Yanzu kaga wannan hujja ce ga dan adam. Kaga takarda na farko an nuna maka, na biyu gabanka za su tabbatar da cewa ka yi laifi, na uku ƙasar da kake rayuwa a cikin ta za ta tabbatar cewa kai wa Allah laifi. Akwai hujja ta huɗu. Wacce ce hujja ta huɗu? An rama nemo ayar da kanka. Akwai tape record da ake sa amma baka yi saka gan shi ban ji Allah. Nemo aya. Ko sai an taimake ka. Eh? Wa kullu insanin alzamnahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wallahi babu wani likitan da ya isa ya gano wannan tape record din da Allah ya ajiye a wuyanka. Babu shi. Allah ya ce kowane dan adam, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unqi. Allah ya ce kowane dan adam mun sa mashi tape record a nan wuyansa. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati, gaba ga Allah za mu fito da shi ranar kiyama, kitaban a matsayin littafi, yalqahu manshura, ko tana watse tana ba da labarin duk abin da ya aikata. Da an fito mishi da shi sai ce iqra kitabaka, yanzu karanta littafin ka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka hisabi a yau. Allah ya ce to ka sani fa man ihtada, wanda yayi daidai, fa inna ma yahtadi li nafsi, kansa ya mawa. Baka cuci kowa ba, ka cuci kanka ne. In ka saci kayan wani baka cuci kowa ba, kanka ka cuta. In ka cuci wani baka cuci kowa ba, kanka ka cuta. In ka zagi wani baka zagi kowa ba, kanka ka zaga. Dan wannan duk a ciki wannan abin da yake fada a wani littafi za a sani ba littafin shi ba, to ya mawaye kan shi ya mawa. Duk abin da kai na shari'a Allah ce kanka kamawa. In kai na alheri kanka kamawa. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Yanzu dan Allah akwai inda mutum zai guje wa Allah akan wa'innan shaidun da Allah ya dora akan dan adam? Allah fa ya san waye dan adam fa, yasa ya tattara mai wa'innan shaidun. Dan kaga wa'innan shaidun gaba ɗaya ko, to a ran kiyama akwai wanda za su ce gaskiya ba su yi laifi ba, akwai wanda sai sun karyata. Duk wa'innan shaidun da za su saboda me? Sun saba ƙarya a duniya, a gaban Ubangiji ma sai sun yi ƙarya saboda neman hanyar da za su basuwa su gudu. Ayar ƙarshe da za ka kama shine wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان من مثقال وإن كان من
Wa in kana misqala habbatin min khardal.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Ka san wai matsalar lahira ma kuwa, duk wani fa abin da kai fa a ranar lahira sai ka zo da shi. Daga cikin matsalar lahira, duk abin da ka yi za ka zo da abin a hannunka. Yasa ba wanda yake shiga bala'i irin barawo a lahira. Kaga barawo ya fi kowa shiga matsala a lahira, domin Allah ne da kansa ya faɗi irin yadda zai zo ran kiyama.
Wa ma kana li nabiyyin an yagul.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce ai bai kamata a ce annabi ya yi gillu ba ko ya kwashi wani abin da ba nashi ba. Amma Allah ya ce wallahi na rantse muku duk wanda ya cuci wani zai zo da abin a hannunsa ran kiyama. Zai zo yi wa Allah jawabi a hannunsa. In mota ka sata, wallahi da motar zaka zo gaban Allah. Duk nauyinta sai ka ɗauka. In fili ka sata, wallahi daidai shatin da ka sata za a yanka maka daga nan har ƙasa na bakwai. Naka ne. Zaka zo da shi ran kiyama ka wa Allah jawabi. Shine wa man yaglul ya atimi, wallahi zai zo da shi ran kiyama yana wa Allah jawabi. Da Allah akwai sauƙi cikin lamarin nan? Ba sauƙi cikin lamarin. Wa man yaglul ya atimi ma galla yawmal qiyama. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je an yaki. Da aka yaki sai aka samu ganima. A cikin waɗanda suka je yaƙin sai wani ya yafici wani bargo kafin a raba ya ɓoye. Kafin a gama yaki kuma a kashe shi. Aka je aka binne shi. Manzo Allah ya ce kun ga wannan mutumin bai gushe ba, wannan bargon tana mashi azaba a kabari, tana ƙuna shi saboda ya ɗauki abin da ba nashi ba. Ya ɗauki abin da ba nashi ba. Haka duk abin da ka san ka taɓa na haƙƙin wani to matsala ce. Manzo Allah ya ce amana ce za a ba wa mutum ya ci wannan amanar. A ran kiyama Allah zai ɗau amana ya sa ta a tsakiyar jahannama. Ya ce ma wannan maciyin amanan ga amanar wanan nan, je ka ɗauko mishi ka bashi kayan shi. Haka zai dinga tafiya kuma ba zai iya ɗaukowa ba. Yana cikin jahannama. Malam, lamarin lahira fa ya wuce da kake lissafi. Kisa Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama. Za mu ta dora skeli na adalci a ranar kiyama. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowace rai da wani abu ba. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Kaga abu da ya shafi ƙwaya ko kwayan gero ko na dawo, Allah ya ce wallahi sai mun zo da shirin kiyama an yi hisabi a kansa. Wa kafa bina me hasibi. Wannan ya ishe zama hisabi a gare mu, me maka hisabi kan wannan. Kaka ce ai bayi da yawa. Yanzu fa a ƙasar nan wanda ya saci miliyan 500 ba sata ba ne, saboda mugun satan da ake a ƙasar. Har 'yan ƙasar zaka suna cewa an kama wani ya yi sata, EFCC ta yi ta tsare shi, an ce nawa ya sace, aka ce miliyan 500 ne. A ce ashe ba ma da yawa ba ne. Kaji? Saboda an saba jin wa biliyoyi. Ni na ji wannan da ido na, na ji wannan da kunne na, daga cikin wa'inda aka kama a ƙasar nan akwai wanda aka tsare shi akan naira miliyan 500. Ni da ganin ido na mutane na ga suna comment, suna posting, suna cewa ai bai da yawa, ai da yawa 500, saboda an saba jin biliyoyi bana. To amma wannan ko menene zai zo ran kiyama wa zai defendin kansa a gaban Allah. Allah ta'ala ka tsare mu. Allah ta'ala ka tsare mana imanin mu ya hayyu ya qayyum. Sai Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Yayin da muka ce wa mala'iku su yi sujuda wa annabi Adam. Ko fasajadu illa iblisa. Sai kaf mala'ikun nan suka faɗi suka yi sujuda, sai dai iblis ne kana minal jinni. Wanda iblis din yana daga cikin dangin aljanu ne. Kaga an faɗa maka iblis yana cikin wani dangi na aljanu. Fa fasaka an amir rabbihi, sai ya fice daga umarnin da Ubangiji ya masa, ya ƙi masa biyayya. Sai Allah ya ce to yanzu ubangijin da shedan ya ƙi masa biyayya, kuna sane da wannan tarihin, afatattakizunahu wa zurriyatahu awliya. Yanzu shedan din ne za ku riƙa da shi da zuriyarsa a matsayin majibinta? Shedan za ku ringa bi bayan kun sanya wa Allah tawaye da shi da zuriyarsa min duni kuma bayana, wa hum lakum adu, alhali shi iblis din ba masoyinku ba ne, makiyinku ne. Allah ya ce bi'sa lizzalimin badala. Tir da canjin da azzalamai suka yi daga da'ar Allah zuwa da'ar shedan, tir da irin wannan canji. To kaga a nan ana nuna mana shedan makiyin mu ne. A wata ayar Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce ai shedan makiyin ku ne.
Allah ya ce da gaske fa ku riƙe shi a matsayin maki, domin yana kiran duk wani mabiyinsa su zama cikin 'yan wuta, domin shi ya rantsa ya ce ba zai je wuta shi kadai ba, dole sai ya samu abokan rakiya. An fahimci abin da kyau? Shi yasa daga cikin alkawarin da yi, in ka duba cikin suratul Sad, bayan ya ƙi yin sujudan, an Allah ya tambaye shi me yasa bai yi ba ko, domin ya yanke mishi uzuri kar a kai shi wuta ba dalili ko a fita da shi cikin aljanna ba tare da an san wa dalilin ba. Na ga wani abu yana irin daga cikin atheists ɗin nan suna posting, ka san su wasu yarda da Allah ba, wasu yake cewa Ubangiji ya kori shedan daga aljanna. To ai mun ji na ɓangaren Ubangiji, ba mu ji ɓangaren shedan ba, ya kamata mu yi adalci. Haka ya fada. To ga ya masa ɓangaren shedan da me ya faru? Ai ya fada ko?
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai me ya faru?
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Zuwa yaushe? Sai me ya ce?
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Waye rage? Sai Allah ya ce me?
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Me ya faru? To kaga yanzu case close. An rufe chapter gaba da yake nan. Case close yanzu. Wannan case din an rufe ta. Domin kaga tiryan tiryan Allah ya faɗi me ya faru, an ji ta ɓangaren Allah, an ji ta ɓangaren wa? Shedan. Farko Ubangiji ce izqala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Yayin da Ubangijinka ya faɗa wa mala'iku cewa zan halicci ɗan adam daga turba, daga yumbu, fa iza sawaituhu, inna daidaita shi, wa nafaktu fihi min ruhi, na ina busa masa rai, fa qaulahu sajidin, ko faɗi ku yi masa sujuda. Kenan tun kafin a halicci annabi Adam aka gaya masa hakan zai faru. Ana halittansa Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Kaf mala'iku suka faɗi, har da mala'ika Jibrilu, duka suka faɗi suka yi wa annabi Adam sujuda. Illa iblisa stakbara ko, sai iblis yayi wato girman kai, wa kana minal kafirin, ya zama cikin kafirai. Da yaki sai ga mala'iku kaf suka yi sujuda, sai mutum ɗaya tsaye. Waye shi? Iblis. To tun da yanzu yaƙi duk ya cika ya batse ya yi fushi, sai Allah ce kala ya iblisu, yanzu kai iblisin ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, menene yasa baka faɗi kai sujuda ga wanda na halicce shi da hannuna ba? Aka ce duk halittu Allah yana sa mala'iku su yi, amma annabi Adam da hannunsa ya halicce shi saboda daraja. Astakbarta am kunta min alalim, girman kai ne kai? To bari mu ji ɓangaren Iblis me ya ce? Qala ana khairun minhu, sai ce ai na fi shi alheri. Khalaqatani min narin, ka halicce ni da wuta, wa khalaqatahu min tin, ka halicce shi da yumbu. Da wuta da yumbu wanne fi? Da ya faɗi yanzu wannan hujja ce? Ai ba hujja bace. Allah bai ce saboda wannan ba ne, a'a sai dai ya jarabce su. Sai ce qala fakhruj minha, tunda haka ne kaga ba hujja ka bayar ba, ka fita daga gidan aljanna, fa innaka rajim, na tsine ma, fa inna alayka la'anati ila yawmiddin, la'ana ta za ta tabinka har zuwa ranar kiyama. Sai ce qala fa anzirni ila yawmi yub'asun, ya Allah ka jinkirta min zuwa ran kiyama, kar ka kashe ni. Qala ce qala fa innaka, kaga ana tunanin kamar tuba zai yi. Qala fa innaka minal munzirin, sai Allah ya ce to na jinkirta ma, me kake so ka yi?
Ana tunanin kamar tuba zai yi, sai ce qala fa bi izzatika la ugwiyannahum ajma'in. Ba zan je wuta ne kadai ba, billahi allazi duk wanda ya fito daga zuriyar wannan mutumin sai na halaka shi. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayanka daga ciki waɗanda suke masu ikhlasi, ni na san san fi ƙarfi na. Duk mutum mai ikhlasi shedan tsoron shi yake ji. Ba ga ji an ce Sayyidina Umar in ya biyo hanya ba shedan ya biyo gudu yake. Shedan na tsoron mai ikhlasi. Shi yasa za ga shedan bai damu da dan banza ba, ya fi damuwa da mutanen kirki. Ko ba ku lura da haka ba? Kai da kake so ka je sallan jam'i, kai yake so ya hana. Ai wa'incan yan banzan ai sun zama nashi, baya buƙatar wani aiki a kansu, don su ma ɗin shedanin kansu ne. Ko ba haka ba? Sojojinsa ne, baya buƙatar damuwa a kansu. Amma kai mutumin kirki, to kai ne abin farautar shedan. Yasa za ga duk inda mutumin kirki yake, za ga mutanen banza ba sa son shi. Ai shedanu ne suke taimakon ogansu. Da haka ko me yayi, in yayi makaruhi sai a ce kafirci yayi. Ko me kai sai a zage ka, sai a ce kun gani, kuma wai malamai fa kenan. Kuma abin da yayi nan bai taka karyawa ya karya ba. Saboda me? Saboda shedan suke wa aiki. Da haka masu mutane, amma da wani zai yi wanda yake mutumin banza, sai ga ko kallo bai ishe su ba, komai ba za su ba wani ƙarin jawabi. Amma mutumin kirki da zai samu kafar shi ta zamiye wani abin da ba daidai ba, kai ko zagi ma kai, ta ce malam hadda ko zagin ma kai, zagi fa yana da rana fa, ko bai da rana? A zagi yana da rana. Eh, saboda haka in aka ji malam ya kuntumo a shirya sai a ce ah la, kaga malamai su wasu na tabawa ba shi. Ya ba za mu yi ba, ɗan adam ne fa. Amma inda wani zai kuntumo a shari'a sai a ga baba a dawo bakwai ba, ba ta matsala. Amma kai kana mutumin kirki a kayan ya ce to kai mala'ika ne ba ka fushi? Eh, sahabbai ma suna zagi, suna zagi in ransu ya ɓaci. Saboda wannan idan muka duba to Iblis sai ce to zan batar da duk wani amma banda mai ikhlas. Duk wani mutum zan batar da shi amma banda masu ikhlas. Qala la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Sai ce me? Sai Allah ya ce qala fal haqqu wal haqqu aqul. Allah ya ce magana ce ta gaskiya nake faɗa. La amla anna jahannama, wallahi sai na cika jahannama minka da kai shedan, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, da duk wanda ya bi ka. Iya magana kenan ko? Yace zan cika jahannama ga duk wanda yawa ya bi ka. Kenan duk wanda ya bi shedan yana cikin wa? Yana cikin wanda za a cika jahannama da su. Kaga sai da Allah ya ce sai na cika jahannama. To shi yasa zaka ji duk inda unguwa ce, a'a gari ne, za ga mutanen kirki kaɗan ne a wajen, saboda wancan alƙawarin da Allah ya yi cewa mutanen banza za su fi wa mutanen kirki yawa. Wannan zai zama musamman musamman in kiyama ta zo. Yanzu ba ana ƙarshen duniya ba? A ƙarshen duniya ake, an kusa tashin kiyama yayi. To ka je ka duba duk inda mutanen kirki suke kaɗan ne cikin al'umma. Za ka iya bin layi ba fi ka irga mutane biyar ba cikin mutanen kirkin layin. Wallahi na gaya maka wannan. A layi kakaf ka irga zai ga mutane biyar ne a layin za a ce maka mutanen kirki ne. Duk wanda ka tabo ɗan iska ne. Daga cikin matsalar kenan. Ba komai ba ne wancan alƙawarin da Allah ya yi ne. Wancan alƙawarin ne da Allah ya yi cewa yanzu in ana wa'azi da wajen ƙwallo da wajen wa'azi na yafi cika. Wajen ƙwallo ya fi cika. To mu na ruwan mu wannan bai dame saboda mu mun san alƙawari nawa na Allah cewa dole duk inda hanyar wuta yake to mutanen banza za su, mutane sun fi cika wajen. Alƙawarin nan da Allah ya wala sai ya cika ta. Kai dai kawai kai addu'a Allah ya tsare maka imaninka. Inda ake fati akwai wanda da za ka tambaye shi raban da ya zo ya zauna majalisi kowane iri ne ya saurari abin da Allah ya ce, wallahi wani ya fi shekara 20. Eh, da gaske wannan magana na gaya maka, je ka interview da su. Wani ya fi shekara 20 ya zauna a ce irin wannan gurin da kuka zauna ana faɗan Allah, ana faɗan annabi, Wani ya fi shekara 20. To kaga wannan kam ai customer shedan ne. Customer ne wannan. Ba za ka raba shi da hanyar banza ba. Samun kanka a irin wannan layin sai rahamar Allah. Wallahi sai rahamar Allah, bayin kanka ba ne, sai dai rahama daga Allah ya kaɗo kai kawo kai ya tsame ka daga cikin wani hanya da zai zama halakar ka. To saboda haka wa'innan da ya ce to za ku riƙi shi da zuriyarsa koma bayana. To mu koma kan maganan da ya ce fasajada iblisu ka fasajadu illa iblisa kana min aljinni. Iblis ya kasance daga cikin aljanu. Kenan halittan shedan da aljanu ɗaya ne. Za ka shedanu dangin waye? Aljanu dangin shedanu ne. Za ka shedan da aljanu an halicce su daga wa? Wa khalaqal janna.
والجان خلقناه من نار السموم.
Wa khalaqal janna.
وخلق الجان من مارج من نار.
Fa bi ayyi ala.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ya ce mun halicci aljanu ne daga wuta. Ina wannan harshen wutan da yake lekowa, to da ita aka halicce su. An fahimci abin da kyau? Shi yasa idan mutum yayi fushi, manzo Allah ya ce kai ƙoƙari kai ta'awuzi, saboda yana daga cikin wuta daga jikin shedan yake sata a zuciyarka. An fahimci abin da kyau? To saboda haka kaga daga wannan ɓangaren aka halicce su. Shi kuma dan adam daga me aka halicce shi? To kawo ayan mana.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Allahu akbar.
فتبارك الله رب العالمين.
Fatabarakallahu.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Kai duk wani halitta da Allah ya yi, babu inda Allah ya gama halitta ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin sai dan adam. Saboda karramawa sai sa ka ji ka duba duk halittu da aka yi, amma da Allah ya tashi maganar halittar dan adam sai ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa khalaq wa bada'a khalqal insani min tin. Ya kyautata halittar kowane halitta, amma dan adam na musamman ne. Kai da Allah zai nuna maka halittar aljanna ba za ka yi bacci ba. Halittar su bai da kyau. Shi yasa ai hikimar Allah sai boyewa ya ɓoye mana ganin su. Saboda inda muna ganin su ba za a yi rayuwa cikin daɗi ba. Ba za a yi rayuwa cikin daɗi ba. To sai Allah ya ɓoye su, mu ba ma ganin su, su suna wa innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يعلمون.
Allah ya ce shi shedan yana ganin ku ta inda ba ku ganin shi, wato shi da kabilarsa. So yayi kabilarsa aljanu suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su. To saboda haka kaga rufe mana ganin nasu ya taimake mu, saboda halittar su bai da kyau. To kaga an halicci dan adam daga yumbu, sai aka halicci wa wato ga yanan da suna wato su aljanu daga wa? Daga wuta. Su kuma wa an halicci wa mala'iku daga mene? Daga haske. Su an halicce su ne daga haske. To sai ya zama na cewa su ko ɓangaren halittar dan adam da kuma aljanu, kowanne sai Allah ya sanya musu abin da za su rayu a kai shi, tun daga kan abinci har dabbobi. Suna da dabbobin su, mu muna da namu. An fahimci abin da kyau? To shi yasa manzo Allah ya ce raƙumi yana daga cikin halittar aljanu. Shi an halicce shi ne da tsarin aljanu. Shi yasa zaka ya bambanta da kowane irin dabba. Abubuwan da yake ba kowace dabba za ta iya yi ba, saboda yana da shi an halicce shi da irin wancan halittar da aka yi wa aljanu ne. An fahimci abin da kyau? Zaka yana cin kaya. Kayan nan da yake ce malam ba aljani ba zai ci kaya.
Yana iya ajiyar ruwa a cikinsa, fresh ruwa daga zani, reserve a cikinsa. Raƙumi da kake ganinsa. Sai annabi ya ce idan kun ci naman raƙumi ku yi alwala. Saboda menene dalilin wannan halittar da aka mishi da ɓangaren wuta, ta ɓangaren aljanu ne shi. Kaga ce ka daina cin raƙumi fa. Ka ci kayan ka ba matsala. Amma dai na gaya maka shi ba jinsin sauran dabbobi ne, shi jinsin menene? Jinsin aljanu ne. Manzala ne yake faɗa yake cewa lalle raƙumi jinsin wa? Jinsin aljanu ne, ba jinsin dabbobi ba ne. Yasa tsarin sa ya bambanta daga kowane irin tsari. Allah ya sa mu zaci. Sai Allah ya ce ma ashhadu.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Sai Allah ya ce to yanzu da kuka riƙi shedan da zuriyansa a matsayin wasu abin bauta koma bayan Allah, kuke bin su ido rufe, har kaga mutum ya karɓo wani laƙani daga aljani wanda ya saba wa Allah, abin da boka yake yi, a bashi wani da barbaro, aljanu su za su ce kai kaza ko kai kaza, ka bar kaza ko kai kaza, ko shedan ya nasabta masa ga wasu abin da za su yi kai. Allah ya ce wa'innan da kuke rikan su koma bayan Allah a matsayin abin bauta ko kuma masu taimakon ku, Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard, lokacin da na halicci sama da ƙasa ai ba su a wajen, ba su. Allah ya ce ba su halarci wannan lokacin ba, wala khalqa anfusihim, kai hatta kawunan su ma sanda na halicce su suna sun sani ne? Allah ya ce ba su sani ba. Wa ma kuntu muttakhizal mudillina me adid aduda, ban kasance mai riƙon batattu su zama mataimakana ba. A ce batacce shi zai taimake ka a matsayin wanda zai jagorance ka zuwa ga shirya, ko kuma ya taimake ka a duniyarka ko kuma da lahiranka. Batacce, abin da zai baka mamaki, duk wani abin da ake bauta mawa koma bayan Allah ko an yi lokacin da ba abin. Dukka ban cire maka ko ɗaya ba. Duk wani abin da ake bautawa koma bayan Allah an yi lokacin da ba abin. Yanzu misali masu bautan Annabi Isa, an yi lokacin da ba Annabi Isa ba. To wanda suka bautawa Annabi Isa kafin zuwan haifa Annabi Isa, wa suka bauta mawa? Dole ka yadda ubangijin Annabi Isa suka bauta mawa. Wanda suke cewa Shehu Allah ne ko ma ya fi Allah, an yi lokacin da ba wannan Shehu. Duka yanzu mutuwarsa bai wuce shekara 40 ba. Da mutuwarsa bai wuce shekara 40 ba. Kaga mana da tarihin mahaihuwarsa, da amma sun ce Allah ne. To kafin a haife shi wa ake bauta mawa? Idan za a kira sunan shi sai a ce Shehu ne sannan a faɗi. In za a tashi a ce Shehu ne. Kafin a haife shi da a haifi uban ubansa, dan girman Allah wa ake kira kafin shi din? Allah ake kira. Allah ake kira. Duk wanda ka sani da ake kiransu yau ake ce ana iya kiransu in bala'i ya tashi. A kira su koma bayan Allah, ai suna Allah ne in aka kira su, ku gaya mana kafin su wa ake kira. Amma shi Allah an tabbatar da in an kira shi ba faɗuwa, dan shine huwal awwalu.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Ai Allah shine a farkon farko wanda bayi da farko. Huwal awwalu wal akhiru shine ƙarshen ƙarshen da bai da ƙarshe. Wal zahiru shine az-zahiru a bayyane, wal batin shine al batinu a ɓoye. Kuma game da komai mai iko ne. To ya za a yi muriki wanda akwai lokacin da ba shi, amma Ubangiji fa ba a yi lokacin da ba shi ba. Shi yasa Allah ya ce ai ma ashhadhum khalqas samawati wal ard. A sanda aka halicce sama da ƙasa ai ba su. Akwai ayoyi guda biyu da suka taimake mu wajen fassara wannan. Ɗaya tana cikin suratul Fatir, ɗaya tana cikin suratul Ahqaf. Ga mana su.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, yanzu ba ku ga abin da kuke kira koma bayan Allah ba, yanzu za ku faɗi ku ce shehu wane ko Shehu Abdulkadir ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, duk wa'annan Allah ya ce wato ba ta da min dunillahi aruni ma za khalaqu, gaya min abin da Shehu Ibrahim ya halitta, gaya min abin da Shehu Tijjani ya halitta, gaya min abin da Shehu Abdulkadir ya halitta. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuwa akwai wani lokacin da na halicci sama da su aka haɗa hannu aka yi sama? Akwai amsa? To Allah ya ce to in akwai amsa to ituni bi kitabin min qabli me, ku zo da littafi da aka yi haka kafin wannan nan, ku zo da shi magani. Aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqina. Kai Allah ya ce wa man adallu, kai wa man adallu mimman yaɗu,
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce duk duniya akwai bataccen da zai kira wani kuma ba bayan Allah? Duk duniya akwai batacce irin shi? Wa man adallu mimman yaɗu min dunillahi man la yastajibu lahu abadan, fa ba zai amsa mashi ba. Ila yawmil qiyama, har a tashi duniya, Allah ce ba za ka ji amsa daga gare su ba in an kira su. Wa hum an du'aihim ghafilun, wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce game da kiran da suke ai sun gafala, ta kan shi yake a kabari. Kawo mana da cikin suratul Fatir.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ya ce kul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, ya kuke ganin wa'annan da kuke kira koma bayan Allah? Aruni ma za khalaqu min al-ard, ko ku nuna min me suka taba halitta a doron kasa, me suka taba halittawa? Am lahum shirkun fis sama, ko sadda muka halicci sama sun taimake mu ne? Shirkun fis sama. Am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min. Allah ce bal in ya'idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Billahi allazi, azzalimai ba abinda suke wa junansu na alƙawari in ba rudi ba, wallahi suna yaudaran kansu ne. A ran kiyama wallahi duk sai sun rena kansu, duk sai sun rena kansu. To ni yanzu malam da in kira wani shi ba gwange ban kira Annabi Muhammadu ba, duk da shi ma bai halatta a kira shi ba, ko kuwa ai yafi dama dama inda dama daman ko dama sai aka ce ko annabi ba za a kira ba, za a kira? Yanzu haka daga wani mujrimi ya tafi wai Madina, wai ya je neman lamini daga wajen manzon Allah ya bashi daman yin takara, wai kuma annabin ya bashi lamini ya fito takarar Bauchi. Kada Allah ta Allah yanzu wannan abin ba akwai batan basira a ciki ba? Kai yanzu in naji muryan annabi a raudansa zan bar wajen ne? Ai wallahi sai da ɗauki gawata. Ai in dai naji annabi yayi magana, billahi allazi ba mai raba ni da wajen sai da raba ni da raina. Ƙarya kake ka ce ka ji maganan annabi ya baka lamini, ina ya baka lamini? Ai ba mai bada lamini sai Allah wallahi. Shi ma Allah ba muryar shi zaka ji ba, sai dai buɗa maka sababa, fa atba sababa. Amma wai mutum ya je kabarin manzo Allah, in ba mushriki ba waye ma wannan da zai je ce ya nemi lamuni daga wajen annabi? Dan Allah yanzu lokacin da sayyidina Abubakar zai yaki mutanen Ridda, lamuni ne ma kabarin annabi? Lamuni ne ma? Sanda aka zo ana zaɓen wa zai zama shugaba bayan manzo Allah, zuwa kabarin manzo Allah suka ce da Allah ga ya mana. Ina ce an shiga shura ne aka ji ana ta shawara ya waye zai zama. Amma wani ya tafi Madina, ya tafi ya je gana na je kabarin manzo Allah na roki annabi lamini kuma ya ba da lamuni. Kai ka wa annabi ƙarya? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Wa annabi ƙarya. Kuma annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangar, annabi ya ce tun kafin jahannama ta cika ka nemi gurinka, ka nemi gurinka a jahannama. Haka saboda haka kaga a nan wajen dukkaninsu wala khalqa anfusihim, hatta halittan kawunan su ba sani ba. Wa ma kuntum muttakizal mudillina aduda, ba yadda za a yi riki masu batarwa su zama masu taimako na. Su batattu, batacce wai ya nuna to shi batacce ba ya ma san hanya, bare nuna ma hanya. Eh, dukan na duhu na dukan wa duhu kenan. Wato malam sai mun dawo da tauhidi sabo danye wallahi. Shi yasa za ga wannan karatun da ake na tafsiri, ku yi haƙuri ba, haka karatun yake, wata rana ta yi daɗi, wata rana ta yi zafi. Aya ce in ta zo wallahi ba za mu wuce ban barku, a sai mun fassara ta yadda Allah ya ce. Wata rana mu tabo kanmu, wata rana mu tabo wasu. Ko kuwa? Yawa. Na kira sallah? Da sallah ko na kira sallah? To mun karasa fassara? Wa yawma yaqulu nadu shuraka iyal ladzina za'amtum fad'awhum ko? Allah ya ce ranan kiyama ne za mu ce nadu shuraka iyal ladzina za'amtum, ku kira wannan abin bautan da kuke da'awan su ne kuka bauta mawa. Fada'awhum, Allah ya ce za su kira su, falam yastajibu lahu, a kiyama ba za su yi amsa musu ba. Allah ya ce waja'alna bainahum mawbiqa, a tsakaninsu duk wanda suka bauta ma kuma bai Allah sai ya ce, Allah ya ce to yanzu ku kira su mu gani mana, ba kuna da'awan yanzu an kira su a duniya akwai amfani da za su yi ba? To sai Allah ya ce to yanzu ku kira su a gaba na mu gani. Waye ya isa ansa? Da Allah waye ya isa ansa a gaban Allah a ce shewa Allah ne ya ce eh gani nan, ya isa amsa? Kai ana maganan ma mulki ma fa Allah ya ce limanul mulkul yawm, a ran kiyama ba wanda ya sai daga hannu. Ba ma batun maganan a ce wai a cewa ne ya ce shine Allah ya kiyama ba. A Allah cewa zai yi limanil mulkul yawm, waye mai mulki yau? Wallahi wani yayi gwamna ya manta, wani yayi shugaban kasa ya manta. Kaf su wannan dan iskan Trump din ba bai zai magana ba, bai zai magana ba. Dukkan su yan iska ba da za su yi magana. Kaf Allah ya rufe bakin su. Tsit kake ji a ran kiyama. Kai ran kiyama ma da Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayazruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan. Sai ce me?
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
A ranar zaka ji an kira.
الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Fala tasma'u. Ai lawan kiyama ya wuce yadda kake lissafi. Allah ya ce ranar kira za a yi, kowa zai bi wannan kira. La'i waje ba wanda yake waiga ko ya karkace, straight za a tafi. Wa kasha'atil aswatu, zaka ji sautin kowa ta yi lip. Fala tasma'u illa hamsa, sai dai ka dinga jin takun kafa ko dip dip dip, amma ba mai magana. Da Allah ce to ku kira sai zo su amsa magani, ba sai su amsa ba. Allah ya ce falam yastajibu lahum abadan, wanda suka bauta koma bayan Allah, Allah ya ce ba za su taba amsa musu ba. Waja'alna bainahum mawbiqa, za mu sanya kwazazzabo na jahannama tsakankaninsu, suna gani fada akwai za su yi. An fahimta? To sai mu tashi wura almujrimuna nara ko? Ai ranar za su ga wutan ganin idansu. In mun zo sati mai zuwa sai mu ga yadda za su ga wuta, kuma mu ga za su fada ko ba za su fada ba. Allah ya kiyaye. To a nan za mu tsaya saboda a kira sallah gaba ɗaya sai a yi sallah ko? Insha Allah ranar Juma'a mai zuwa, Juma'a mai zuwa insha Allah Sheikh Abu Jabir Bin Abdul zai kawo mana ziyara wannan majalisa insha Allah. Mun yi magana da shi jiya, ya ce in Allah ya yarda zai zo, ya zo idan mana lakca in Allah ya yarda. Sai haka sai a kasance cikin shiri insha Allah ranar yaushe? Ranar Juma'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafi da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.